Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Makahon So, kashi na 38, wanda kuma insha Allahu shi ne zai kasance ƙarshen labarin namu. Shi dai wannan labarin marubuciya Bilkishuwa ce ta rubuta, Yasmin kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ga waɗanda suke so a karanta musu littafi ko kuma ɗaukar nauyin littafi, za su iya tuntuɓar mu ta kan lambar wayarmu ko kuma ta imel ɗinmu duniyarhausanovels@gmail.com. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Taimakon da zai iya ba wa Safuwa ya bata, inda ya samu bacci ya ɗauke ta. Zama ya tsare ta da ido cike da tausayinta, ya shafo cikinta a hankali ya furta, "Allah ya albarkaci abin da ke ciki." Miƙewa ya je ya samu Zee da ke ta faman rarrashin Little Safwan, ya ƙi yin shiru. Yana gano dad ɗin nasu ya taso, da sauri ya ƙanƙame shi yana sake fashewa da kuka. Ɗage shi sama ya rungume yana rarrashi har ya samu ya shiru. Sannan suka wuce dining don cin abinci. Sai dai Zee da Little Safuwa ne kawai suke iya ci. Don su banda juya spoon babu abin da suke. Duk tunanin Suwaid bai wuce halin da Safuwa take ba. Gashi yana ji yana gani a ɗakin Zee zai kwana. Abin da ya hargitsa masa lissafi kenan. Don ya san dole ne tana buƙatar kulawar shi a wannan halin da take ciki. Kamar Zee ta karanci halin da yake ciki ne kuma ta karanci zuciyar shi. Ta miƙe a hankali ta ja Little Safwan da Safuwa ta wuce ta kimtsa su. Kowa ya wuce ɗakinsa, ta dawo a gurinsa. Zama ta yi tana ƙoƙarin mayar da ƙwallonta da suka tarar mata a ido. Ta riƙo hannunsa a hankali ta soma magana, "Baby, ka je wajenta. Har lokacin da za ta samu sauƙi, na san a yanzu tana buƙatar ka fiye da ni." Tana gama faɗa ne ta miƙe da sauri saboda ƙwallar da ta zubo mata. Ya saurin riƙo hannunta ya riƙe ya ƙanƙame ta ƙam a jikinsa. Wani santa ne da tausayinta yake daɗa ratsa shi. Kukan da ta kasa riƙewa ne ya samu damar ƙwace mata, ta soma yi ba ƙaƙƙautawa. Kasa rarrashinta ya sai bayanta yake shafa a hankali alamar rarrashi. Sai da ya mai isarta ne ya ɗago ta ba tare da faɗin komai ba suka wuce fat ɗinta. Da kanshi ne ya mata wanka ya shirya ta, ya nemi waje a gefen gadonta ya zauna. Ganin ta kwanta ne ta juya masa baya, hannu ya sa a hankali ya juyo da ita. Kafin ta fuskanci abin da yake shirin yi ne gaba ɗaya jefa bakin shi cikin nata. Duk yadda ta so ƙin ba shi haɗin kai ta kasa, dole ta yi giving up. Sun fi minti 10 kafin ya pulling out ne ya gyara mata kwanciya ya fice. Yana fita ta fashe da masifaffen kuka, sai da ta mai isarta ne ta yi shiru, wahalallen bacci kuma ya ɗauke ta. Yana komawa wanka ya shirya ya kwanta ya ƙanƙame ta a jikinsa. Zafin da jikinta ya ɗauka ne yake ratsa shi. Ga wani bala'in tausayin Zee da yake matuƙar ji na mamaye zuciyar shi. Duk yadda ya so bacci ya ɗauke shi abin ya faskara. Don haka ya kwantar da ita a hankali ya je ya ɗauro alwala ya dawo ya soma jera nafilfilu. Har uku bai yi bacci ba yana addu'o'i, lokacin ne kuma jikin Safuwa ya rikice. Banda rawar sanyi babu abin da take. Haka suka kwana, don sai da suka yi sallah asuba ne ya samu bacci ya ɗauke ta. Kiran gaggawa da aka yi mishi a ofis ne ya sa ko karyawa bai yi ba ya fice. Ko da ya je kasa aikata komai ya yi saboda tunanin halin da fulawansa take ciki. Da ƙyar dai ya daure.
A can gida kuwa, ko da safiyar ta haka ta yi ta ciwo, sai dai ƙarfe 12 na rana ta nemi komai ta rasa. Har ta fito suka sha hira da Zee. Ƙarfe 3 ya dawo, ganinta da ya cikin ƙoshin lafiya ba ƙaramin farin ciki ya yi ba. Wanka ya ci abinci ya zauna cikinsu aka ci gaba da hirar da shi. Yamma na yi zazzaɓi ya ce salamu alaikum. Haka ta kasance cikin mugun laulayi ga yawan bacci da take. Ga kuma ko da yaushe da safiya da yamma haka take wannan zazzaɓin. Har tsayin wata zuwa lokacin duk ta gama fita daga hayyacinta, don ma tana samun kyakkyawan kulawa daga dangi, kowa ya san batun cikin. Yadda suke tarairayarta kuwa kamar a kan cikin ne aka soma haihuwa a cikin dangin nasu, yadda suke nuna mata so da ƙauna. Ɗaki guda a fat ɗin Safuwa ya sa aka soma gyarawa, wani irin gyara ya sa aka yi ma ɗakin na ban mamaki, don gaba ɗaya yadda aka yi shirya kwalliya cikin ɗakin ma in ka haɗa ido da shi ba za ka so ka kauda ba. Kuma yanayin kwalliyar da aka yi wa ɗakin ne zai shaida maka cewa ɗiya mace aka yi wa kwalliya. Haka nan jikinsa yake bashi fulawarsa mace za ta haifa. Cikin sa'a kuwa Abdul da Musti sun samu sun daidaita da matan nasu har an kai kuɗi an tsaida rana, sai jiran lokacin biki kawai idan Allah ya nufa. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya, yanzu cikin wasu Safuwa na da wata 8 ne a duniya. Ya fito sosai ga wani mugun kyau da ya yi mata kasancewar ba doguwa ba, kasancewar ta doguwa. Tuntuni Granny ta sa an dawo da ita gida, don a nan za ta fi samun kulawa tun da haihuwar fari ne. Gaba ɗaya Suwaid ba a son ran shi ba, amma haka ya daure, kullum yana nan tafe a hanya. Kulawar da Safuwa ke samu ta kowane ɓangare dole abin ya burge ka, don kowa yana iyakar ƙoƙarin shi. Sai dai wani tashin hankali gaba ɗaya ta sa tsoro a ranta. Hakan ya sa kullum cikin fargaba take. An yi mata faɗa, an yi mata nasiha, amma a banza. Haka za ta kulle kanta a ɗaki ta ta zuba kuka. Yau ma tana zaune tana zuba silin ido, banda tunanin naƙuda ba abin da take, kawai ta ji mararta ya mugun murɗawa. Damƙe ciki ta yi cike da azaba tana cije baki. Kafin ta ji wani abu na bin ƙafarta, duk yadda ta zo daurewa ciwon abin ya faskara. Haka har mami ta shigo ta iske ta. Hankali a tashe ta yi kanta, amma ina abu ya faskara. Don yanayin yadda ake taɓa ta, yanayin yadda ciwon nata yake ƙara daɗuwa. Mami na juyawa da niyyar samu wanda zai taimaka mata su wuce asibiti sai ga Suwaid nan. Ko ta kan mami bai bi ba ya ɗauke ta, ta bi shi suka wuce asibiti. A can ma ba ƙaramin wahala ta sha ba har aka samu dai aka tsayar da zubar da jinin da lokacin haihuwarta bai yi ba. Sai da aka tabbatar da lafiyar bebin aka wuce da ita ɗakin hutu. Mami na ganin Suwaid ya fito yana goge zufa ta yi saurin ƙarasowa tana tambayarsa halin da ake ciki. Ajiyar zuciya ya sauke ya riƙe hannunta suka wuce ofis ɗin. Zaune da ita ya wuce ya ɗauko mata ruwa mai sanyi. Gaba ɗaya hankalinta na kan jin halin da Safuwa take. Amma sanin in har bata kwantar da hankalinta ba, ba faɗa mata zai yi ba, ya sa ta ɗaukar ruwan ta sha a hankali ta fuskance shi. A nutse ya fayyace mata komai, ganin yadda ya rintsa ido, ta san ba ƙaramin zafi zuciyarsa take ba. A hankali ta riƙo hannun shi. Cikin muryar lallashi ne ta soma, sai da ya saki ran shi ne ta tashi ta wuce gurin Safuwan. Sai bayan sallar isha ne ta farka yana zaune a kan kujera yana ta kallon kyakkyawar fuskarta. Har ta buɗe ido, mai da idonta ta yi ta kulle ganin kallon da ya soma binta da shi. A haka har mami ta fito daga toilet. Ta tashi ko? Kawai ya ce ya miƙe ya fita, shi ma ya miƙe ya fita. Zama gefenta mami ta yi ta riƙo hannunta tana mata sannu. Taimaka mata ta yi ta tashi, Sannan ta wuce toilet ta haɗa mata warm water ne da za ta ɗan gasa kanta. Tun da ya fita bai dawo ba har sai da ta yi bacci. Lokacin da ya dawo da ƙyar mami ta samu ta kora shi gida. Kar a shiga haƙƙin Zee. Haka ya tafi ba don ransa ya so ba. Kullum sai ya zo ɗakin amma ko kallonta sai ya faki idonta yake yi don fushi yake sosai da ita. Har aka sallame ta magana bai haɗa su ba. Ta san ba ta da gaskiya ita ma. Shi ya sa ba ta wani damu ba don kullum cikin kwantar mata da hankali yake. Amma ita ɗin ta kasa kwantar da hankalin nata. Ko da suka dawo ma ba ta sauya zani ba don sai ta yi bacci yake zuwa ganinta. Ta fuskanci hakan ne lokacin da ta yi kamar ta yi baccin ƙarya. Har ya gama kallon nata ya gyara mata kwanciya ba ta motsa ba. Sai da ya fita sannan ta buɗe ido tana bin ƙofar da kallo. Murmushi kawai ta yi tana jin son shi da ƙaunarsa yana sake shiganta. A haka har wata ɗaya ta shige, Safuwa an shiga watan da za ta haihu. Wani sabon tashin hankalin ne ya sake saukar mata. Gaba ɗaya an gama shirya komai sai jiran tsammani. Ga bikin Abdul da Musti da ya zamo saura sati 2 kenan, wanda ake fatan haɗewa da suna in ta haihu kafin lokacin. Suwaid ya shiga cikin ruɗani don mafarki yake sosai da Safuwa, kuma abin da yake gani ya fi komai ɗaga mishi hankali. Abin tashin hankalin kuma shine kullum idan ya yi mafarki wasiya take bar mai akan Little Safuwa da kuma Safwan da kuma bebin da za ta haifa. Kowa ya kasa gane kanshi illa Granny da ya faɗawa, sai Zee da ta fuskanci sam baya samun isasshen bacci yana raba dare yana roƙon Allah kar ya tabbatar masa da mafarkinsa da abin da zuciyarsa ke zargi. Daren wata Alhamis ne ciwo ya tasan mata, kasantuwar ciwon ya haɗe mata da ragonta. Tsoro da fargaba ya sa kafin su je asibitin ma ta fita daga hayyacinta. Kowa ya gama tsorata da lamarin naƙudar tata. Yana kan sallaya wayansa ne ya soma ringing. Ganin Granny ya sa shi saurin ɗauka. Yadda muryarta ta bayyana da tsantsan tashin hankali, ya san babu lafiya. A rikice ya miƙe ya ja mukullin motarsa. Zida duk da ji abin da ya faru ita ma dogon rigarta kawai ta zura da hijabi ta bi shi. Ɗakin Little Safwan ta soma shiga ta same shi a zaune yana kuka. Ba lokacin tsayawa tambaya shi ya sa kawai ta riƙo hannunsa suka wuce. Kafin ta fito ya ɗauko Little Safuwa, don haka kawai suka wuce ko gidansa mai gadi ma aka barwa ya kulle saboda sun yarda da shi. Da wani mugun gudu ne yake jan mota, muna iya cewa ikon Allah ne kawai ya kai su. Ɗakin da take kawai ya faɗa, kallo ɗaya ya mata ya ji wani mugun sanyi a jiki da karayar zuciya sun saukan masa. Banda sunansa da na Ummi ba abin da take kira. Ummi da ke waje banda kuka babu abin da take. Don gaba ɗaya ta karaya tana jiyo ihu da kukan Safwan, amma ba taimakon da za ta iya bata. Rintsa ido ta yi da ƙarfi jin wani ihun azaba da ta saki tana kiran sunanta. Duk addu'ar da ya zo bakinta kawai ji take yi tana yi. Tana fata da ma ciwon zai dawo kanta, Safuwa ta samu sauƙin abin da take ji. Sake rintsa ido ta yi jin yadda Safuwa ke sake kiranta a karo na ba adadi. Ƙanƙame Abu Little Safwan ne yana kuka sosai don ya kasa yadda ammansa ce ya kasa yadda cewa ammansa za ta tafi ta bar shi kamar yadda ta faɗa masa a mafarki. Kuka yake sosai abin da Abba na rarrashinsa amma kamar tunzura shi yake yi. A labour room kan gaba ɗaya Suwaid ya ma manta wane shi, gaba ɗaya jarumtarsa ta tafi sai wani mugun rauni da zuciyarsa ta yi saboda ba zai iya jure abin da yake gani ba.
Lokacin da ciwon ya lafa mata ne ta soma kiran sunan shi don neman yafiya. A hankali ya ƙaraso inda take ya zauna a kan gadon ya ɗaura kanta a kan cinyar shi. Zaro hanki ya soma goge mata zufa. Shafin wani ciwon ne yake ya sa ta daɗa ƙanƙame hannun shi cike da tsananin azaba. Har sai da faratanta ne suka fasa masa hannu. Runtse ido ya cike da tausayinta don ya san wannan zugi da raɗaɗin da yake ji ba komai ba ne idan aka haɗa da halin da take ciki. A hankali yake hura mata iskar bakinsa saboda yadda take zufa. Duk wani fanka da AC da ke ɗakin amma hakan bai hana ta yin zufa ba. Sake damƙe hannunsa ta yi cike da azaba tana ya kira mata Ummi cike da tsantsar tausayinta ne da raɗaɗin da hannunsa da ta damƙe yake ya ci gaba da hura mata iska yana goge mata zufa. Idanunsa kuwa sun kaɗa sun yi jajir saboda tashin hankali. Duk yadda ake tunanin abin ya zarce haka, don gaba ɗaya kowa ya soma karaya da lamarin gadan-gadan naƙuda ya sake taso mata. Amma ina, sai so suke yi ta tura amma ta kasa. Banda sunan Ummi babu abin da take kira. Dole aka kira Ummi ita ma ta shigo. Zama ta yi ta ɗaya side ɗin tana shafa kanta a hankali tana karanta mata duk addu'o'in da ya zo bakinta. Nishin da ta yi mai ƙarfi ne ya sa kan bebin ɓullowa amma kuma ina duk ta yi jikinta ya yi la'asar ba wani ƙarfi. Ba ta jin kuma daga nan za ta iya yin wani abun. Lallaɓa ta sosai aka shiga yi a kan ta daure, in ba haka ba za a iya rasa bebin amma ina. Hankali a tashe ne Suwaid ya ce, "Mai fulawa don Allah ki ceci rayuwar bebinmu. Ba zan iya ba Bibi, ba zan iya ba. Zan mutu ne Ummi ku yafe min." A hankali wata nurse ta ƙaraso cike da tausayi ta ce, "Haba haba fulawan habibinki, ki daure mana kin ji." Kuka ta sa hakan ya sa Suwaid bugawa nurse ɗin mugun tsawon da ya sa ba shiri Safuwa ta yi wani kyakkyawan nishi da ya sa bebin tare da mahaifar faɗowa duniya. Take aka yanke cibi banda kuka babu abin da bebin ke yi. Ajiyar zuciya ta sauke kamar an sauke mata dala da koren dutse a kanta. Ummi kuwa banda hamdala babu abin da take. Ya ma manta da Ummi a wurin ya ɗago ta ya ƙanƙame ta yana sa mata albarka. Miƙewa Ummi ta yi ta fita sannan aka shiga taya su murna. Ana wannan halin ne jini ya ɓalle mata cike da tashin hankali suka rufe a kanta amma ina. Duk inda aka san wani tashin hankali to Suwaid ya shige shi. Ya kasa yarda ma fulawansa ce take cikin wannan halin. Me ma zai iya yi yanzu? Tambayar da yake taimakansa kenan don ya ma manta menene aikin shi. Ganin lamarin ya soma ɗaga ma kowa hankali ya sa wata jarumta shigar shi nan take ya koma Dr. Suwaid ɗin shi. Da azama wata nas ta miƙo masa hand glove ne ya sanya. Duk yadda yake tunanin lamarin ya zarce tunanin shi. A hankali duk wata na'ura da ke tare da ita ta tsaya cak. Wani mugun sanyi jikin kowa ya yi a ɗakin yayin da Suwaid gaba ɗaya ya daskare a tsaye cike da ƙin yarda. Dafa shi Dr. Alkasim ya yi cike da tsantsar tausayi da raunanniyar murya ya ce, "Ka yi haƙuri dakta," amma bai samu damar ƙarasawa ba saboda wata iriyar ƙara da Suwaid ɗin ya saki. Ganin wata nas na ƙoƙarin rufe mata fuska da farin ƙyalle, a tsorace ta janye hannunta cike da tausayinsa. Kowa ya shaida a kan son da yake yi ma Safuwan shi. Ga shi yanzu ta tafi ta bar shi a daidai lokacin da yake matuƙar so da ƙaunar son kasancewa da ita. Jikinsa na wani mugun sanyi yayin da yake kallon al'amarin tamkar a mafarki. Me amfanin zamantowar shi likita tun da har ya kasa taimakonta a lokacin da take buƙata? Da jan jiki ya ƙarasa jikin gadon ya zauna ta gefen. Gefen idanunsa jajir kamar barkono aka zuba mai. Hannunsa da ke rawa ya kai a hankali ya riƙo nata ya damƙe kamar wanda ake shirin ƙwace ta. Lokacin kuma wani kuka mai ƙarfi ne ya ƙwace masa duk rashin imaninka in ka ji abin da bakinsa ke ambata dole ka tausaya mishi.
Jiyo kukan bebin da ya ne daga waje sosai ya ƙara sa shi a cikin ruɗani. Wani masifar ƙaunar bebin yake ji a zuciyarsa, yayin da wani sashi ke ankarar da shi cewa ita ce fa dalilin rasa fulawan shi. Dafe kanshi da ke tsananin sarawa ya yi a hankali, yana ji da gani. Ji da gani ne ya ɗauke masa, bai sake sanin inda kanshi yake ba. Tashin hankalin da ba a sa mishi rana. Yayin da Suwaid ya zama sumamme a lokacin kuma na'urorin da suke jikin Safuwa ne suka ci gaba da aiki. Rabuwa likitocin suka yi, wasu a kan shi wasu a kanta. Cikin ikon Allah kafin minti 30 komai ya daidaita. Su duka suna a ɗaki ɗaya ne, kowa da drip a hannun shi, sai baby da ke hannun mami, ita ma tana bacci cikin kwanciyar hankali. Kwana 2 suka yi aka sallame su, Suwaid ƙarfin hali kawai yake. Tsare-tsare ne aka shiga yi sosai yadda bikin Abdul da Musti da kuma suna zai kasance. A kwana a tashi ba wuya a wajen Allah har an soma gudanar da shagulgulan bikin. Kana iya rantsewa da Allah Safuwa ba ita ta haihu ba, don wani sheƙi da walwali da take yi kamar sabuwar amarya. An gama taro lafiya alhamdulillah, haka nan baby ta yi farin jini ta kuma ci sunan mami wato Maryam, za su na kiranta da Inaya. Wani bala'in ƙaunar yarinyar Suwaid da Musti suke kamar ransu, kowa ya soma lura da hakan don baya iya ɓoye ƙaunarta. Haka ma Safuwa kulawa babu kama hannun yaro. Babu laifi yana ƙoƙarin kamanta adalci don son da yake wa Safuwa ba za a iya bambance shi da wanda yake yi wa Zee ba. Duk da cewa Safuwa har yanzu tana gida ba ta dawo ba. Ranar da ta yi 40 ne ya zo ya ɗauke ta suka koma gidansu. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Yanzu Inaya tana da wata 5 kenan, sai girma take kamar wata kazar gidan gona. Haka kuma lamarin ya kasance. Domin babu abin da ta bari ita 'yar na Suwaid, ƙwayoyin idanunta ne kawai irin na Safuwa. Hakan ya sa ta zama wata kyakkyawa wanda kowa idan ya ganta ƙaunarta yake yi. Haka ma 'yan uwanta sosai suke ji da ita, sun fara fuskantar babansu ya fi ji da ita ma gaba ɗaya. Don a yanzu haka duk abin da suke buƙata ma sai sun haɗa da sunanta sannan suke samu. Haka kwanaki suka yi ta wucewa wanda cikin yadda da ikon Allah yanzu Inaya tana da shekara 2 a duniya. Abubuwa da dama sun faru kafin kawowar yarinyar wannan lokacin. Saboda wani irin gata da babanta ke bata ya sa ta tashi da wasu kalar ɗabi'u ga muskilanci. Baka fiye ganin dariya ko murmushi a fuskarta ba sai tana tare da dadanta, sunan da take kiran shi da shi kenan, ko kuma Daddy Musti, sunan da ta ba wa Musti kenan, don suna jagaba wajen ɓacinta. Bayan wasu watanni, Little Safwan ne a zaune a falo yana koya ma Little Safuwa assignment, sai sauri yake saboda Dada ya kusa dawowa za su wuce masallaci. A hankali take tako sanye da blue gown mai zanen princess a jiki ta ƙaraso, kamar sananta haka ta tsaya masa aka tana turo baki. Ɗagowar Little Safuwa ta yi cikin ƙasƙantar da murya ta ce, "Me kike buƙata ne princess ɗin Dada? Me kike so?" Sai lokacin Little Safwan ya ɗago ya kalle ta, ya ɗauke kai cike da takaicin halinta. Ba tare da furta wani kalami ba ne. Ya miƙe don ya san in ya zauna za a samu matsala, kuma amma ta hana shi biye mata. "Ya Safwan, ba mu gama ba fa," cewar Little Safuwa a ladabce. "Kar ki damu baby, za mu ƙarasa anjima." Haushi ne ya kama Inaya.
Don dama shi ta zo neman tsokanar shi, ganin dadanta ya kusa dawowa. Bai gama barin falo ɗin ba ne Dada ya yi sallama ya shigo, jin muryarsa ya sa ta fasa ƙara kamar wacce ake ƙwaƙulewa ido. Sakin baki Safuwa da komai ke wakana a kan idanunta ta yi, tana kallon ikon Allah. Ba ta gama mamaki ba sai da ta ga ya shigo a hankali a tashi yana tambayar ta me aka yi mata. Babu kunya ba tsoron Allah ta ce ya Safwan ne ya mare ta, gashi ta ƙi ta saki kuncin nata, alamar ba ƙaramin shigar ta marin yayi ba. Yadda gaba ɗaya annurin fuskar dadan nasu ya canja ne ya sa Safwan tabbatarwa shi kenan yau tashi ta same shi. Cikin ɗaurewar kai ne Safuwa ta tsaya, ranta na wani irin suya saboda baƙin cikin halayen Inaya. Cikin tsawa ne ya kira sunan Safwan cike da ƙin yarda da abin da yake ji. Na'am Dada, ya amsa cike da nutsuwar shi. Zo nan. Dada, wallahi ƙarya take, Little Safuwa ta faɗa cikin fushi don ita ma sosai ranta ya ɓaci. Ta san shi kenan yanzu Dada zai fara yi musu faɗa. Cikin tsawa ne ya katse ta ya ce, rufe min baki. Kamar zai make ta. A hankali Safwan ya ƙaraso cike da ladabi kafin ya tsuguna. Safuwa ta riƙo shi don yau ta ɗaukan wa kanta alƙawarin komai zai faru sai dai ya faru saboda ta gaji ba za ta iya ci gaba da ɗauka ba. Kallonta Suwaid ya tsaya yi da mamaki don abin da bata taɓa yi ba kenan. Daure zuciyarta ta yi, ta yi masa bayanin dukkan abubuwan da ya faru, amma ina sam Suwaid ya ƙi yarda, wai dole sai Inaya ta rama marinta. Safuwa kuwa ta ce in dai haka ne wallahi sai dai su bar musu gidan. Hakan ce kuwa ta faru, tsayin zamansu ba ta taɓa yin yaji ba sai a ranar. Da ta je gida kuwa kowa bayan ta ya bi don sun soma jin tsoron irin gatan da yake nuna wa Inaya. Sati ɗaya babu Suwaid, babu labarin shi, ko gaishe da Girani da yake zuwa yi ma yaƙi, kar ya ganta ma a ganinsa idan ya ganta. Idan ta gaji da zama za ta dawo mai gida. Dama kuma babban abin da yake yi masa daɗi shine an riga an yaye Inaya, ai ballantana ya je ya yi bikonta. Yau tsayin sati 2 kenan, don haka Abba ya kira shi a waya ya ce idan ya tashi daga aiki ya biyo gida. Yau tun da Granny ta tashi ba ta jin daɗi amma tana ɓoyewa. Suna zaune da Little Safwan ne yana ta mata hira jikin ya rikice. Hankali a tashe ya shiga jera mata sannu kafin ya yi cikin gida da sauri ya kira Abu da bai je aiki ba ranar. Ba tare da ɓata lokaci ba suka ɗauke ta aka yi asibiti da ita. Nan take aka karɓe ta aka ba ta duk wani taimakon da ya dace. Suwaid da ke can yana CS sam bai san me ke faruwa ba ma. Yana fitowa idanunsa ba su sauka a kan kowa ba sai a kan fulawansa. Ba ƙarya ya yi missing ɗinta. Amma me ya kawo ta asibitin bai gama tunani ba ya ji muryarsa Haidar na tambayar mai jiki. Ƙarasowa ya da sauri yana tambaya, ai tana jin muryar sama ta bar mishi wajen. Hakan kuma ba ƙaramin ƙona mishi rai yayi ba. A bakin Haidar yake ji Granny ce ba ta da lafiya. Ɗakin hutu da aka kai ta ne ya je ya duba ta ya sake tabbatarwa da tana cikin wani hali. Amma kuma ya ganta dai tana nan cikin ƙoshin lafiya, sannan ya dawo cikin danginsa. Nan ya tarar da Dr. Alkasim na musu tsiya. Su shi kenan don Allah ya yi su da yawa. In ɗaya yana cuta sai sun cika mutane asibiti. Su kan banda dariya babu abin da suke. A daren rana aka sallame su ne su duka suka wuce gida saboda tana son magana da su. Tuni Amma ma ta ƙaraso don tunda Abu ya kira ta hankalinta ya kasa kwanciya. Suna zaune gaba ɗaya 'ya'ya da jikoki har da tattaɓa kunnenta. Sai ƙare musu kallo take har idonta ya sauka a kan suwed ɗinta wanda ta fi so da ke maƙale a jikin shi. Yana zaune ƙanƙame da Inaya a hannun shi.
Murmushi ta yi ta miƙa mata hannu, ai kuwa ta taso da sauri don dama tana son Granny. Zama ta yi a cinyar Granny tana wasa da kyawawan 'yan yatsunta. Raɗa Granny ta yi mata a kunne, hakan ya sa ta yin dariya ta sako a hankali ta tafi gurin da Safuwa ke zaune. Murya ƙasa-ƙasa kamar ana busa sarewa ta ce, "Amma yaya Safwan, don Allah don Annabi ku dawo gida, ni da Dada mun yi missing ɗinku, don Allah ku dawo, hakan ba zai sake faruwa ba." Ko kallo ba ta isa Safuwa ba, don dama ta san girman kan nan nata ba za ta taɓa bari ta zo ta roƙe su ba. Dole sai an sa ta. Inda Allah ya taimake ta ma dadan nata ma in ta yi mishi laifi ba ta cewa ba ta ba shi haƙuri, sai dole an sa ta. Ganin sun ƙi kula ta ne ta durƙusa har ƙasa. Ta ci gaba da ba su haƙuri. Ganin za ta yi kuka ne ya sa Safwan kallon amman tasu ya cikin murya ne ƙasa-ƙasa ya ce, "Tana ba ki haƙuri." Irin yanayin hankalin Safwan yana burge kowa. Murmushi ta yi ta kalle shi ba tare da ta kula da Inaya ba ma, ko kallonta ba ta yi ba. Ta ce, "To shi kenan ɗana, kar ka ji komai. Allah ya yi maka albarka, ya yi muku albarka ma gaba ɗayanku." Amin Habibti ya amsa cike da jin daɗin addu'ar mahaifiyar tashi. Wani bala'in kishi ne ya danne Inaya amma ta matse ta miƙe ta koma gun dadinta. Tun kan ta ƙaraso ya karanci yanayinta, amma ganin ba su kaɗai ne a gurin ba, ya sa ya yi hugging ɗinta yana shafa kanta. Nasiha sosai Granny ta yi masa a daren nan wanda kowa yake jin ta kamar ban kwana. A lokacin ta sa Suwaid ya ba Safuwa haƙuri. Sai da ta tabbatar komai ya zama daidai sannan ta ce kowa zai iya tafiya. Mami kuma ta ce gobe Suwaid in ya zo ya ɗau Safuwa su wuce gida. A cikin wannan daren mai albarka ne Allah ya karɓi ran Hajiya Rukayya wanda jikokinta suke kira da Granny. Mutuwar da ta yi matuƙar gigita dangin da ma mutane da dama saboda tsananin kirkinta. Labarin na zuwa wa Suwaid kuwa ya faɗi, faɗuwa ya dan shi ne ya rashi. Kowa ma shi yake tausayawa don yadda ya taso ba shi da abokin shawara, hira, wasa sai ita, ita kaɗai ce. Ga shi Allah ya karɓi abarshi. Wasiyar da ta bar wa Ammi ya sa Suwaid ne ya wanke gawarta ya suturta ta, aka sallace ta aka kai ta gidanta na gaskiya. Da gaske Suwaid ya kwanta ciwo don babu shi ma ake karɓar gaisuwa yana asibiti. Haka nan aka share makoki har ranar sadakar bakwai kowa ya tafi. Har lokacin kuma Suwaid na asibiti, kullum Abu sai ya zo ya kwantar masa da hankali. Amma ina ga kukan da yake so ya yi ko ya ji sauƙin abin da yake ji, amma babu hali. Inaya ita kaɗai ce yake kalla ya ɗan ji sanyi a ran shi. Har tsayin wata ɗaya komai nashi ya tsaya cak, babu farin ciki a tare da shi, hakan ya soma ɗaga hankalin iyayen nashi. Ranar da ta cika 40 ne ya samu karɓan gaisuwa, kowa na ta jin tausayin shi don yadda ya rame. Da dare suka koma gida su Zina ta ƙoƙarin faranta mishi amma a banza, ɗakinsa ma ya tafi ya ƙyale su. Kallon Zai Safuwa ta yi ta ce, "Momin yara, ki je wurin shi." Murmushin ƙarfin hali ta ce, "Ke ya kamata ki je." Kafin ta ba ta amsa Inaya ta fito da gudu cike da tashin hankali don ba ta taɓa ganin dadanta a haka ba. Ta riƙo hannun Safuwa, "Amma ki zo mu je." Kallon Zai ta yi ta gyaɗa mata kai tana nufin ta tashi. Miƙewa ta hannunta riƙe da Inaya ɗin suka shiga ɗakin. Yana can zaune a gefe yana kuka. Kallonta ta mayar kan Inaya ta ce, "Princess, ki je wajen ya Safwan, kin ji?" Gyaɗa kai ta yi cike da tsoro ta ce, "Amma don Allah ki kula mana da shi," sannan ta fita. Mai da ƙofar ta yi ta rufe. Ta ƙarasa inda yake ta ɗago shi cike da rauni. Bai bari sun haɗa ido ba kawai ya faɗa jikinta ya ƙanƙame ta yana kuka sosai.
Jiki a sanye take shafa bayan shi a hankali tana kwantar mai da hankali alamar rarrashi. Har ta samu ya yi shiru ta je ta haɗa masa ruwan wanka. A tare suka yi wankan suka fito suka shirya suka kwanta. Sai da ta samu ya yi bacci ne ta je ta ɗau Inaya ta mayar da ita ɗakinta sannan ta dawo wajen shi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Yanzu Inaya tana da shekaru 5 a duniya. Babu abin da ya ragu a halayenta sai ma ƙaruwa da suke. Don ma Safuwa na cin ubanta idan Dada baya nan. Har kuma lokacin ba ta samu wani cikin ba. Yau ya kama ranar Alhamis Safuwa za ta fita da yaran shopping saboda babu Islamiyya. Inaya ce a gaba sai Little Safwan da Little Safuwa da suka girma a baya. Shopping suka yi sosai suka fito Safuwa na ƙoƙarin shiga mota ne ta ji sallama. A hankali ta ɗago sai ta da mamaki sai ta ga Imran. Sunansa ta faɗa cike da ƙin yarda. Ya amsa yana dariya. Murmushi ta yi ta gaishe shi ganin haka Little Safwan da Little Safuwa ma suka gaishe shi. Yayin da Inaya ko kallo bai ishe ta ba. Sai alama Safwan ke mata da ido. Amma ina mota ma ta shige ta bugo ƙofa. Allah sarki Safuwa sosai ta ji kunya abin da yarinyar ta yi. Lura da hakan da ya ne ya sa ya yi musu sallama ya tafi bayan ya karɓi lambarta. Tun a mota Safuwa ke mata faɗa kamar za ta dake ta, hakan ya ƙara fusata ta. Suna zuwa gida ko kayanta ba ta ɗiba ba ta shigewarta, nan ta iske Dada a falo yana kallo. Kusa da shi ta ƙaraso ta zauna rai a haɗe, daman ya san za a rina. Shi ya sa ya fi so ya kai ta shopping da kanshi. Mama na ya faɗa, na'am ta amsa tana tura baki. Me ya faru? Ba amma ba ce don ban gaida wani ba. Da ta kula shi ne take min faɗa. Ta ƙarasa tana hawayen munafunci. Wani kuma, yes Dada, ga ta nan ka tambaye ta, kuma har lambar ta ma ta bashi. Kallon Safuwa ya cikin alamar tambaya cike da baƙin kishi. Yake ɗaga mata kira. Kallon Safwan da Safuwa ta yi ta ce, ku wuce ciki sannan ta kalle shi. Eh Habibi gaskiya ne amma. Cikin tsawa ne ya ce ta rufa mai baki. Amma me, dama abin da yake yi kenan da aure na a kanki, kike ba wasu ki. Bai ƙarasa ba wayan ya soma ringing. Ganin sunan da ke flashing a kan screen ɗin ne ya sa gabanta faɗuwa. Ba za ki iya ɗagawa ba ko? Shiru tai tana hawaye ya fusge wayar ya ɗauka. Abin da kunnensa ya soma ji shine da fatan dai gimbiyar ta je gida lafiya. Wayar ya karɓa ya buga a kan tiles ya miƙe riƙe da hannun Inaya zuciyarsa na tafasa za su wuce. Amirul Kalbi please bari ne ma bayani. Wani irin mahaukacin mari da ya kashe ta da shi ne ya sa ta yin shiru ba tare da ta shirya ba. Ita kanta Inaya sai da ta tsorata. Da gudu ta yi ɗakinta ne ta faɗa kan gado tana kuka abin tausayi. Wani irin ciwon mara ne ta sa mata a haka zai ta zo ta same ta. Kafin ta kai ta asibiti tuni ta soma zubar da jini. Suna zuwa asibiti ne aka tabbatar da zubewar cikin jikinta. Dr. Alkasim ya yi da shi ya zo amma ya ƙi, hakan ya sa zai zuwa gida domin ɗibo kaya ta dawo. Nan kuma ta tarar da tashin hankali don ya yi rantsuwa in har ta koma asibitin to a bakin aurenta. Kwanan Safuwan 2 ne nurses ne kawai suke kula da ita, aka sallame ta. Ga shi dai kullum yana zuwa asibitin amma ko ta kanta bai yi ba. Ba don ta yi alkawari ta gama yaji a gidansa ba, da tun wancan karon ma, da babu abin da zai mai da ita gidan shi. Ko da ta koma gida ɗauke musu ƙafa ta yi daga Inaya har shi ɗin. Babu wanda yake ganin walwalarta. Sati 2 kenan da faruwar lamarin yau Abdul da Musti suka kawo musu ziyara. Gaisawa aka yi sosai ana ta hira amma tuni Abdul ya fahimci akwai matsala tsakanin Suwaid da Safwan. Sai da suka tafi masallaci sannan yake tambayar shi. Nan ya kwashe duk abin da ya faru ya faɗa masa.
Mamaki sosai Abdul ya shiga yi kafin ya rufe shi da faɗa akan binciken da baya yi, sai yanke hukunci kawai. Sannan kuma ya ce in bai nemi sulhu da matar shi ba, da kanshi zai je ya shaida wa Abba abin da ke faruwa. Daren ranar bayan su Abdul sun tafi ne ya je ɗakin Zee ya mata sai da safe kamar yadda suka saba. Sai da suka gama cin soyayyarsu ne sannan ya ɗaga rigarta ya fekin ɗinta ya ce, ki kula min da ajiyata. Murmushi ta yi cike da ƙaunarsa ta ce, insha Allah. Kashe mata haske ya yi sannan ya wuce ɗakin Little Safuwa ya gyara mata kwanciya ya mata addu'a ya wuce ɗakin Safuwan. Hakan shi ma ya yi mai. Sannan ya wuce ɗakin Inaya. Ya daɗe yana kallon ta yana mata addu'a kafin ya wuce gurin fulawan shi. Za ta shiga wanka kenan ya shigo, don haka ya joinin ɗinta suka shiga. Tare suka fito ya taya ta ta shirya, ko kallon sa ma ta ƙi. Nafila ta gabatar sannan ta nemi waje abinta ta kwanta. A hankali ya haura gadon ya janyo ta jikinsa ya ƙanƙame cikin raɗa ya ce, haba mai fulawa, ba dai fushi kike da ni ba. Yanda ya magana sai da ya sa tsigar jikinta ta tashi. Tura shi ta soma yi amma ina haƙuri ya bata sosai, nan ta yi mashi bayanin duk abin da ya faru. Duk sai kunya ma ta kama shi. Gaskiya ya kamata yana bari ana tsawatarwa Inaya. Ki haƙuri mai fulawa, insha Allahu daga yau hakan ba zai sake faruwa ba. Allah ya sa ta amsa. Ni na san me ya kamata mu yi. Ƙani ya kamata mu yi mata, kin ga abin da take zai sa ta rage ko? Dariya ma abin ya bata ta ce, ai wannan kam ita ce mafita, shine in ta yi rashin hankali a doke ta kawai. Shiru ya kamar mai tunani sannan ya ce, an gama, I love you. Jawo bargon ya lulluɓe su ya ce, fulawa ya kamata in ba da himma yau ko an samo mana twins ko? Dariya kawai ta yi ta ce, wannan fa ni kamar da ni kake. Ka tashi ka tafi, ba na son ganin ka ma kwata-kwata, kuma sai Allah ya saka mun mugu kawai. Haba Habibti, please mana. Haka dai suka kasance cikin farin ciki, kowa yana ƙoƙarin faranta wa ɗan uwan shi rai. Alhamdulillah, a nan ne wannan labari namu mai suna Makahon So, wanda fasihiyar marubuciya Bilkishuwa ta rubuta, Yasmin kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi, tare da ni mai karantowa Abba Effects. Mun gode sosai da sosai da kuma goyon baya da kuke bamu a koda yaushe da kuma addu'a ta fatan alkhairi. Muna godiya. Da fatan abubuwa masu amfani a cikin wannan labarin za mu iya bin su, waɗanda kuma ba su da amfani Allah ya ba mu ikon watsar da su. Amin summa amin. Inda marubuciya Bilkishuwa ta ƙara da cewa, a nan ne na kawo ƙarshen wannan littafin nawa mai taken Makahon So, inda na kuskure ko na faɗi ba daidai ba Allah ya yafe min. Kamar yadda kuka sani, wannan labarin ƙirƙirarren labari ne. Na yi littafin ne don nishaɗi sai kuma faɗakarwa da ke ciki. Ina yi muku godiya sosai da sosai masu bani goyon baya da karanta littattafaina, na gode. Ina neman yafiyarku ‘yan uwana mace ko namiji, babba ko yaro, wanda na sani da wanda ban sani ba, wanda na taɓa magana da ita da wanda ban taɓa magana da shi ba. In akwai wacce labarin nan ya ɓata wa rai, ta gafarce ni. Ban yi da niyyar ɓata wa kowa ba sai don faɗakarwa da nishaɗantarwa. Na yafe wa kowa. Sai mun haɗu a karo na gaba, inda zan kawo muku labarina na gaba mai suna Ranar Rabuwa. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu mai suna Duniyar Hausa Novels a koda yaushe domin nishaɗinku. Ga waɗanda suke so a karanta musu littafi ko kuma ɗaukar nauyin littafi, za su iya tuntuɓar mu ta kan lambar wayarmu ko kuma ta imel ɗinmu duniyarhausanovels@gmail.com.
Ni ne naku kamar ko da yaushe Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake ce muku bisalam, sai mun haɗu a labari na gaba insha Allah.